الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da gagarumar ibada ta sallar Juma'a. Ina roƙon Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana ibadojinmu da addu'o'inmu. Allah ya lasafta mu cikin bayin da yake so kuma ya yarda da su. Hadisi ya tabbata cikin sahihai daga Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Wato babu wani yaro ɗan jinjiri da ya taɓa yin magana face sai yara guda uku wanda suke tsumman goyo suka yi magana. To yara ne guda uku kamar yadda wannan hadisin ya kawo. Hadisin yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko shine Isa ɗan Maryam. Ya yi magana yana tsumman goyo kamar yadda nassin Alƙur'ani ma ya yi bayani akan haka. Na biyu kuma manzo Allah ya ce sai sahibu Jurayj, wato sai wani yaro wanda yake ma'abocin wani mutum da ake kira Jurayj. Sahabbai suka ce wa ma sahibu Jurayj ya Rasulullah, wane ne sahibu Jurayj ya manzon Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa shi Jurayj wani mutum ne wanda aka yi shi cikin al'ummatan da suka wuce a baya cikin Banu Isra'il. Amma mutum ne mai bauta, mutumin kirki, har ma saboda gurɓacewar al'umma ya koma bayan gari ya gida da masallacinsa wajen ibadarsa. To ana nan, kamar yadda ruwayoyi sun zo da ƙare-ƙaren bayanai bayan Bukhari da Muslim. To Yahudawa sai suke jin haushinsa saboda ganin ya keɓanta da bautar Allah da salaha. Shi ne sai suke tattaunawa akan haka. Sai wata mace karuwa ta ce bari ni zan maganinsa, ni zan fitile shi. Ita ta ƙoƙarin yadda za a yi ta ga cewa ta ja hankalinsa ya yi lalata da ita. To amma san bai saurare ta ba, bai ba da wannan damar. Wannan ta sa sai ta shirya da wani makiyayi take zuwa bayan masallacinsa. Sai suke lalacewa da wannan makiyayi har ta samu ciki. Da ta samu ciki sai ta ce Juraiji ne ya mata da ta haihu. Aka kawo ta wajen sarki, ta ce ai Juraiji shi ne ya mata wannan ciki. Da haka sarki na gari ya ce a je a ɗauro shi a anka, a yi mai duka a taho da shi, kuma a rushe gidan da masallacin gaba ɗaya. Haka aka je aka rushe masallacinsa da gidansa, aka ɗauro shi, aka daddoke shi, aka kawo shi fada. Lokacin da ya zo fadan ne ma ya ga karuwa da ɗanta da kuma karuwai yan uwanta sun rakota. Yana gani sai aka ga yayi murmushi. Shine bayan an zauna sarki yake tambayar sa me alaƙar shi da wannan karuwa. Ya ce shi ba shi da wata alaƙa tsakaninsu da ita. Ta ce to wannan ɗan, ya ce wannan ɗan tana raya cewa kai ne lalle ka kai mata ciki ta haife shi. Sai ce to a ɗan ba shi lokaci zai yi sallah.
Mai da ruwayar da ba Bukhari da Muslim ba ta yi nuni akan cewa ma sai da ya alwala, da ya alwala ya sallah raka'a biyu, da ya zo sai ɗan zunguri cikin wannan ɗan jariri ya ce, kai yaro, waye babanka? Shi ne yaro ya ce, abi ra'i al-ghanam. Ya ce babana wani makiyayi ne na, yana kiwon dabbobi, tumakai da awakai, to shi ne babana. Wannan sai ya sa Ubangiji ta'ala ya kuɓutar da Jurayj, har ma shi sarki din yake tambayar labarinsa. Ai mu da sai muka ɗauka gaske ne cewa kai ne kai mata ciki, domin da aka zo ka kalle ta mun ga kayan murmushi. Ya ce to ai ina ganin ta, abin da ya faru a zuciyata shine abin da na ji babata ta yi min addu'a a kansa. Ya ce abin da ya sa wannan abin ya faru, rannan ne mahaifiyata ta je masallaci na, ina tsakiyar sallah, to ta kira sunana. To a zuciyata ne sai na ce to ya Allah, yanzu sallah ta zan yi ko kuma babata zan amsa kiranta? To amma sai ya ji ya fi natsuwa cewa ya ci gaba da sallah a madadin ya amsa kiran mahaifiyarsa. Ta ƙara kiransa, ruwaye sun zo kala biyu. Wata ruwayar zuwa ɗaya ta yi ta kira shi har sau uku bai amsa ba. Daga nan sai ta yi masa addu'a cewa Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wajhi al-umisat. Tace ya Allah, kar ka kashe wannan dan nawa har sai ka hada shi da fitina irin ta karuwa. Wata ruwaya kuma ta nuna da ta zo yau ne ta kira shi sai ya zama bai amsa ba, kashe gari ta zo bai amsa ba, wani kwana na uku ma ta zo bai amsa ba. To shine sannan ta masa wannan addu'a. Ya ce ina ganin wannan sai wannan addu'a ita na tuno da babata ta yi, cewa wannan abin da babata ta yi min addu'a a kansa to shine yanzu ya faru. To shine sarki ya ba shi haƙuri, kuma ya nemi za a je gidansa da masallacinsa za a gina mai shi da zinare za a gina. Ya ce a'a. Suka ce to da azurfa. Ya ce a'a, ni kawai dama da laka da ƙasa da ita aka gina. Don haka sai ya nemi cewa su mayan mai da shi da ƙasa yadda ya gina. Shi ne aka je aka bayan masa. To akwai kuma jariri na uku da a cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Shine akwai wata mace tana shayar da ɗanta nono, tana cikin shayar da shi sai wani mutum ya taho akan wani abun hawa mai tsada, kuma ya sa kaya masu tsada, yana tafiya ta takama da isa. To shine sai ita uwa da take shayar da ɗanta, da ta ga wannan mutum ya burge ta, ta yi sha'awar yanayin rayuwarsa, to shine ta ce Allahumma ja'al ibni mithla hadha. Ta ce ya Allah, ka sa ɗan nan nawa da nake shayar da shi, Allah ka sa nan gaba ya zama kamar wannan mutum. Shine yaron sai ya daina shan nonon, sai ya kalli wannan mutumin da ita uwarsa ta masa addu'a ta ya zama kamar shi. Sai yaron ya ce Allahumma la taj'alni mithla hadha, ya Allah kar ka sa ni zama kamar wannan. Da suna tafiya kuma sai suka ga wata baiwa an biyo ta, mutane sun biyo ta suna dukanta, suna cewa zana ya sarafat, suna cewa ta yi zina, ta yi sata. Ita kuma tana cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, wato Allah ya isa mun kuma madalla da abin dogaro shine Allah. Shine sai wannan uwa ta ƙara yin addu'a ta ce Allahumma la taj'al ibni mithla hadhihi, ya Allah kar ka sa ɗana ya zama kamar wannan yarinya da wannan baiwa. Shi kuma da ya kalle ta, ya daina shan nonon ya kalle ta, ya kalli wannan baiwa da ake cewa ta yi zina ta yi sata. Sai yaro ya ce Allahumma ja'alni mithla hadhihi, ya Allah ka sa da zama kamar wannan baiwa. To shi ne sai uwar take tambayar yaro, na ga wancan gwanin sha'awa, na nemi na roƙi Allah ya mai mun da kai kamar sa, kai kuma ka ce kada ka baka san Allah ya mai da kai kamar wannan. Ga wata ana cewa ta yi zina ta yi sata, na roƙi kada Allah ya sa ka zama kamar ta, kai kuma ka ce Allah ya sa ka zama kamar ta. Shi ne sai ɗan jariri ya ƙare wa uwarsa bayani, ya ce ai wancan mutumin da kika gani fa innahu jabbaran anidan, mutum ne azzalimi sannan kuma mai taurin kan tsiya, sannan ga girman kai. Don haka shi yasa na nemi kada Allah ya sa ni zama kamar sa. Ita kuma wannan baiwa da kika ga ana dukanta ana cewa ta yi zina ta yi sata, To kwata-kwata ƙarya aka yi mata, ba ta yi zinar ba, ba ta yi satar ba, mutuniyar kirki ce. Baki ji ma tana cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil an doke ta. Wannan shine yadda matanin wannan hadisi yake a taƙaice, wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin akwai dirasa ilmiya mai faɗi ƙwarai da gaske a cikinsa. A gurguje a taƙaice, yana daga abin da za mu amfana da shi, kamar yadda Malam Ibn Uthaymeen cikin Riyadus Salihin da ya mata sharhi ya fitar da abubuwa jingim da yawa waɗanda za mu amfana da su a cikin wannan hadisi. Abu na farko a taƙaice, yana daga abin da hadisi yake bayyana mana shine akwai waɗansu yara suna jirajirai, amma Allah cikin ikonsa suka yi magana. Wanda yin maganar ɗan jariri yana tsumman goyo wani abu ne da ya riga ya saɓa wa al'ada. To amma saboda wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Allah in ya so ya nuna wata aya, to an samu haka ɗin. Kamar yadda shi zahirin wannan hadisi na Abi Hurairah ya nuna, ya ce ba a samu yaran da suka yi magana suna jarirai ba sai yara guda uku. Amma malamai suka ce wannan hadisin ba yana nufin iya waɗannan guda uku ne kaɗai su ne kawai suka yi magana ɗin. Amma akwai wani wanda ya inganta baya cikin wannan hadisin, amma kuma ɗan jariri ya yi magana. Shi ne kamar hadisin Muslim, hadisin Suhaibur Rumi, wannan hadisin Ashabul Ukhdud, mutanen nan da aka haƙa ramuka aka cinna wuta, kuma aka ce ko dai su kafirce wa Allah ko kuma su zo su faɗa cikin wutar su mutu da imaninsu. Amma kaga mutanen sai suka zaɓi gara su ƙone a wuta da imaninsu akan su zauna su ci gaba da rayuwa da kafircewa Allah. To a cikinsu akwai mace wadda tana goye da ɗan yaro ɗan jariri. Ita da ta zo za ta shiga wutar, sai take ɗan tafiya a hankali saboda tana tunanin yaron. Shi ne sai yaron Allah ya buɗe bakinsa ya magana ya ce, ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Ya baba, yi haƙuri tunda akan gaskiya kike, mu tafi wutar ni ma na yarda. Da haka wannan ɗan jariri kaga shi ma yayi magana. Wanda waɗannan guda huɗu kenan su ne abin da yawancin malamai suka ce ya inganta. Amma waɗansu malamai suna faɗaɗawa cewa ‘yan jariran da suke magana sun kai wajen guda bakwai. Bayan waɗannan guda hudun da muka faɗa, akwai waɗansu guda uku, sai dai malamai suna da ta cewa game da ingancin isnadin maganganu ko hadisan. Kamar hadisin Mashiqa wacce take wato ya ce ga Fir'auna, shi ma wani jariri ya yi magana. Kamar zamanin Annabi Yusuf, lokacin da matar sarki ta nemi su yi lalata, ya ƙi yadda, shi ma da Allah ya ce wa shahida shahidu min ahliha, waɗansu sun ce akwai ɗan jariri ne a ɗakin shi ne ba da shaida, sai dai wannan magana ba ta da inganci. Da sauran waɗansu maganganun da malamai suke faɗa, amma dai waɗannan guda huɗu su ne garau hadisi babu wata tangarɗa cewa sun yi magana suna jariri. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi magana yana jinjiri. Annabi Isa a ɗaya ne daga cikin manzannin Banu Isra'il, kuma shi ne ma na ƙarshen su. Daga kan Annabi Isa ba a ƙara aiko wani bala'i wani annabi a cikin Banu Isra'ila. Kuma ma daga kansa zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi da ya shiga tsakaninsu. Kamar yadda zahirin suratul Saf ma ta yi nuni akan haka. Allah ya ce wa in qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah, sai ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ina yin bushara da wani manzo da zai zo bayana. Haka ne idan da bayan Annabi Isa akwai wani annabi a kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da shi kamata ya faɗa, amma sai ce ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Da haka wannan ayar malamai na hujja da ita wajen cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam daga shi babu wani annabi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yana daga abin da Allah ya yi shine ba shi dama ya yi magana tun yana ɗan ƙarami, domin ya wanke mahaifiyarsa kuma ya wanke kansa, kada waɗansu su ce shi ma Allah ne. Sannan kuma sai shi wannan na sahibu Jurayj ɗin, wanda kissar Jurayj ɗin kanta da muka kawo akwai abubuwa na ilimi da yawa da za mu fa'idanci da shi. Daga ciki shine haɗuwa da hulɗa da mutane.
Idan ya zama sharri ya fi yawa, to abin da ya fi alkhairi mutum ya koma gefe, ya koma da gidansa da harkokinsa a gefe ba tare da hulɗa da cakuduwa da mutane ba. Idan ya zama sharri ya fi yawa, to wannan ya fi alkhairi. Shi yasa Juraiju ya koma bayan gari ya gidansa da ɗan wurin bautarsa, ya keɓe daga sauran jama'a. Amma idan ya zama akwai alkhairi mai yawa wajen cakuduwa da mutane da hulɗa da su, to a irin wannan yanayin a haɗu da mutane a yi hulɗa da su ya fi alkhairi fiye da mutum ya ce ya ware a gefe guda. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minu alladhi yukhaliqu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min alladhi la yakhlituhum wa la yasbiru ala adahum. Wato mu'mini da yake hulɗa da jama'a kuma yake haƙuri da cutar wasu, to ya fi alkhairi fiye da mu'mini wanda ya koma gefe baya iya haƙuri da hulɗa da mutane. To wancan da yake jurewa ya ci gaba da hulɗa da jama'a ya fi alkhairi. Akwai wasu hadisai da dama da sun inganta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa nan gaba wani zamani zai zo wanda mutum ya koma da ‘yan tumakansa can bayan gari, yana kiwo, yana karkaɗo musu wato ainihin bishiya, ganyen bishiya suna ci suna rayuwa da shi da dabbobi har ya mutu ya koma zuwa ga Allah. To akwai zamanin da zai zo yin wannan rayuwar ya fi alkhairi fiye da ka zauna cikin jama'a, saboda irin yadda fasadi da barna ta yawaita cikin mutane. Sannan kuma yana daga abin da wato ainihin hadisin yake nuna mana shine yadda Banu Isra'ila tun tale-tale, Yahudu da Nasara, tun a da idan suka ga mutumin ƙwarai a cikinsu, mutum na gari, to sau da yawa sai su tsane shi, sai ya zama a nuna masa wariya, a dinga kyararsa, ana tsanarsa saboda ya tsaya kan tafarki madaidaici. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Shi yasa kun ga Jurayj da suka gan shi salihin bawa, to sai suke jin haushinsa kuma suke ta tunanin ya za a yi su fitine shi domin ya fita daga wannan layi da yake na bauta ga Allah da kuma wato ainihin kamewa. Shi yasa suka haɗa kai da wannan karuwa domin a ga ya za a yi a ga cewa wato ainihin an cutar da shi. To amma kuma sai Ubangiji ta'ala ya barrantar da shi. Wanda wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa wanda da yawa wannan ɗabi'a ta shigo cikin mutane. In aka ce ga wani mutumin kirki a cikin al'umma, ga wani ɗan ustazu mai ƙoƙarin addini yadda ya kamata, to ko ɗan yaya aka same shi da ɗan wani abu na laifi ko kuskure, sai a kambama shi, sai ka ga cewa kamar ka ce bai taɓa yin wani alkhairi. Amma lalatattun cikinsu, lalatattu da gurɓatattun mutane da 'yan shaye-shaye da 'yan daba, su kuma sai su yi abin da suka ga dama, babu wanda zai tuhume su, saboda su dama an lalatattu ne, da haka sun ci gaba da lalace. Wannan ba daidai ba ne. Idan aka ce ga mutanen kirki a cikin al'umma, to idan suka yi kuskure, to uzuri za a dinga musu. Sai a sani dama cewa mutane ne ba mala'iku ba, kuma dama yana daga ɗabi'ar ɗan adam shi da yin kuskure ɗin. Kuma sai a duba janibin salaha, sun yi salaha ta fi dubu, amma an yi shiru, amma yanzu suna yin ɗan kuskure kuma sai a ta yayatawa. To ga in aka yi haka ba yi musu adalci ba. Shi yasa yin uzuri ga mutanen kirki a cikin al'umma wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba sahabi da ake kira Hatib ibn Abi Balta'a, wanda kisarsa tana cikin Sahih Bukhari, sahabi ne wanda ya je yaƙin Badar da wasu yaƙoƙa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai aka samu wata matsala lokacin da manzon Allah yake shirye-shiryen zai yi fatuhu Makka, ya gama tattaunawa da sahabbai cikin sirri. To shi Hatib dama ya yi hijira daga Makka, kuma al'asal shi ba haifaffen garin Makka ba ne, da haka ba shi da dangi, ba shi da ‘yan uwa a garin Makka. To amma sai ya tunanin in aka je za a kai hari Makka, ƙarshen ta ‘yan dukiyarsa, gonarsa da gidansa da sauran abubuwan da ya bari a can na dukiya, ƙarshen ta ya zama an sun salwanta. Wannan ta sa ya ɗau biro da takarda ya ƙyara wa mutanen Makka cewa gashi Annabi zai shigo Makka ya kawo hari, amma zai biyo ta guri kaza da gari kaza da guri kaza. Da haka ya ƙyara musu wannan domin su kuma su ɗan kula da dukiyarsa. Sai ya ba wata mace ta kitse abin wannan takardar a cikin gashin kanta, ta tafi domin ta je ta kai Makka daga Madina. To kuma sai Allah ya yi wahayi ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Hatib ya yi. Manzon Allah ya nemi Ali bin Abi Talib da Az-Zubair bin Awwam, ya ce maza maza su bi wannan mata. Yanzu ɗin nan manzon Allah ya ce da nake ba ku labari tana nan a wani guri da ake kira Je ku kamo ta ko ku kwato wannan wasiƙa tare da ita. Da haka da Aliyu da Zubairu suka tafi, suka je suka tarda wannan mata, suka ce lalle ta ba da wannan wasiƙa. Ta ce ta nuna ba wata wasiƙa. Aliyu da Abu Talib ya ce to mu annabi ya gaya mana akwai wasiƙa tare da ke. Da haka ko dai ki bayar ko kuma za mu iya miki zindir don mu kwato inda wannan wasiƙa take. To da ta ji an matsa sai ta kwance gashin kanta ta ciro da wannan wasiƙa. Da aka zo sai aka ganta daga wasiƙa ce daga Hatib zuwa Qurayshawa mutanen Makka. Manzo Allah ya ce Hatib, me yasa kai wannan? Sai ya ce ya Rasulullah, wallahi ban yi wannan dan munafunci a cikin zuciyata ba. Na yi wannan ne saboda ni ka san a Makka ba ni da kowa, ni zuwo ne a Makka. Da haka sai ne musu wannan dan su kuma su saka mun da kula da dukiyata da sauran kadarori na da suke can. Manzo Allah bayan Hatib ya gama magana sai ya ce sadaka Hatib. Ya ce to Hatib abin da ya faɗa gaskiya ne, shi ba yayi ne da munafunci ba, shi a tunaninsa yayi haka ne dan a ba da kariya ga dukiyarsa, wanda wannan kuma abin da ya shi kansa shi ma laifi ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce da'ani adribu unuqa, ba ni dama in kulle kansa ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce a'a, ka manta wannan fa da shi aka je yaƙin Badar. Wa ma yudrika la anna Allah ittala ala ahli Badar wa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Manzo Allah ya ce wa ya sanar da kai ya Umar, Allah ya leƙa zakatan wanda suka je yaƙin Badar, ya ce duk abin da suka ga dama ma su yi domin ya riga ya gafarta musu. Da haka tun da ya je Badar, to a duba girman aikin da ya yi zuwa Badar, wannan kuma abin da ya laifi ne, to sai a yi mai uzuri a ƙyale shi, saboda dan adam ne zai iya kuskure. To kaga ashe idan ana tare da mutumin kirki sai ya kuskure, to sai a yi masa uzuri, amma ba a ce kuma wannan kuskuren shi za a yi ta yayatawa kuma ya danne alkhairin mutum ba, kamar yadda wannan ɗabi'a ce ta banu Isra'ila. To sannan kuma yana daga abin da kissar Juraija take nuna mana shine tasirin addu'ar iyaye ga 'ya'yansu. Ku duba wannan babar Juraija ɗin nan, ta zo ne a daidai lokacin yana sallah, ita bata ma san sallah yake ba, amma ta kira shi har sau uku bai amsa ba. Da haka sai ta masa addu'a saboda ta ji haushi, ta masa addu'a mara kyau. To amma kuma duk da haka, duk da sallah yayi ba, sallah yake yi, ya fifita sallah akan amsa kiran mahaifiyarsa, amma kuma duk da haka addu'ar ta tasiri a kansa. To dan Allah ina kuma ga iyaye da suke wa ƴaƴansu mummunan addu'a saboda sun tafi bal, ko sun zama ƴan daba, ko suna shaye-shaye, ko suna yin wani abu mara kyau. Ashe wannan yake nuna idan kana da ɗa sai ya fandare, to kullum ka dinga masa addu'a mai kyau, ka dinga masa addu'a ta shiriya, ka kiyayi, ka kaucewa yi wa ƴaƴanka mummunan addu'a, domin wannan addu'ar Allah zai iya karɓa. Kuma sai ka ga da ɗan daba ne ya taɓa kashe mutum, to yanzu kuma sai ya zama mai kashe mutane. Da kwacen waya yake, yanzu sai ya zama yana wato ainihin yi wa mutane wani mukhalafatu. Sai ya zama yanzu abubuwa sun su ta ƙaruwa na lalacewa tare da shi sakamakon mummunan addu'a da ake. Da haka ashe yana da kyau iyaye mu kame, mu kiyaye daga yi wa ƴaƴayenmu mummunan addu'a, domin ga wani yana sallah babu su ta masa mummunan addu'a kuma addu'ar ta kama shi. Shi yasa a nan ne ma malamai suka ce idan ɗa yana sallah sai iyayensa suka kira shi, to a nan malamai suka ce na farko don a lura wace sallah ce. Idan sallar farilla ce, to a nan ita sallar farilla haƙƙi ne na Allah, kuma haƙƙin Allah ya fi ƙarfin haƙƙin kowa. Da haka dole a fifita sallah akan iyaye sallar farilla. Sai dai malamai suka ce babu laifi ko da sallar farilla kake, idan babanka ko babanka suka kira ka, to sai ka yi wata alama da za ka nuna musu cewa sallah kake. Kamar misali in tsaye kake kana karanta Alƙur'ani, to ko da sallah abu ya ce sai ka bayyana wata aya ƙarara da ƙarfi don su jiyo su gane cewa sallah kake. Ko ka yi ruku'u kana tasbihi, to sai ka yi tasbihin da ƙarfi yadda za su ji su gane cewa eh sallah kake yi. Ko ka yi gyaran murya, ko ka motsa wani abu da dan za su gane cewa sallah kake yi. To wannan shi ne abin da yake wajibi idan ana sallar farilla. Amma idan sallar nafila ne, to ita ma idan in ka yi wani abu na bayyana aya ko tasbihi ko wani abu makamancin wannan, iyayen za su gane cewa sallah kake, to sai ka yi wannan. In kuma ya zama in ka yi hakan ba za su gane sallah kake yi ba, ko ba za su yi maka uzuri ba, kila ma ba musulmai ba ne ko wani abu makamancin wannan, to a nan malamai suka ce wajibi ne sai ka yanke sallar ka amsa kiran iyayenka. In ya so kaga sallar taka ta ɓaci, sai Bayan ka gama biyan buƙatar iyayen naka, tunda nafila ce, daga baya sai ka zo ka yi wannan sallar nafila. Wanda wannan kuma shakka yana nuna maka matsayin iyaye ƙwarai da gaske, cewa iyaye musamman uwa, yan uwa, tana da girman haƙƙi akan dukkan ƴaƴayensu da suka haifa. Shi yasa isoshi guda biyu suna nuna mana wannan abin da nake faɗa na darajar iyaye, musamman uwa. Kissa ta farko shine kissar da ta zo cikin Sahihu Muslim a hadisin Umar bin Khattab na wani mutum da ake kira Uwais ibn Amir al-Qarni. Uwais ibn Amir al-Qarni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine khairut tabi'in. Wato duk waɗanda suka biyo sahabbai tabi'ai, to ya fi kowa falala a cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga Sayyidina Umar, ya ce idan ka gamu da shi to ka roƙe shi, ka nemi dan Allah ya roƙa ma gafarar Allah subhanahu wataala. To sai manzon Allah ya bayyana shi Uwais al-Qarni yana da sifofi kamar haka. Sifarsa ta farko, a huwa abaru li ummi, mutum ne mai nagarta da kyautatawa mahaifiyarsa, da haka yana kula da babarsa yadda ya kamata. Sannan na biyu kuma, shi sana'arsa shine yana kiwon dabbobi, tumakai da awakai yake kiwatawa. Sannan na uku kuma, yana daga sifarsa ya taɓa yin cuta ta albaras. Albaras shine kuturta mai tambari tambari, to duk jikinsa ya zama yana da wannan, amma da ya roƙi Allah sai Allah ya yaye masa. Kuma sai ya roƙi Allah ɗin in za a warkar da shi ciwon, to a ɗan ban mai kaman girman kwabo ko kwandala a jikinsa yadda zai dinga gani dan kada ya manta wannan ni'ima da Allah ya na warkar da ciwon a tare da shi. Da haka shi da ya roƙi Allah, Allah yake amsa. Law aqsama ala Allah la abarra. Manzo Allah ya ce inda zai rantse da Allah sai Allah ya warkar da shi. To sirrin da yasa Uwaisul Qarni ya samu wannan darajar shine kyautatawa babarsa. Shi yasa Sayyidina Umar ya ta neman yadda za su haɗu da shi, bai haɗu da shi ba sai a wato lokacin yana khalifa. Duk mutanen Yaman duk shekara idan sun zo aikin hajji yakan tambaya ina Uwaisu ibn Amir al-Qarni, har dai Allah ya sa ya haɗu da shi kuma ya nemi ya roƙa masa gafara. Sai da Umar mutum mai daraja ta biyu a cikin wannan al'umma. To kaga ashe in dai biyayya ga iyaye zai mai da Uwaisul Qarni wannan, to lalle wannan yana nuna mana lalle kulawa da uwa ba ƙaramin abu ba ne. Kissa ta biyu da take nuna mana kuma hatsarin saba wa iyaye shine kissar nan wanda Sheikh Albani ya kawo ta cikin Sahihul Targhib wa Tarhib, kuma ya inganta ta zuwa ga wani malami cikin tabi'ai da ake kira Al-Awwam ibn Hawshab Ash-Shaybani. Al-Awwam ibn Hawshab Ash-Shaybani tabi'i ne, ya rasu shekara ta 148. Allah ya ji kansa da gafara. Ya kasance yake ba da labari wata rana ya je wata unguwarsu, a wato da ya je wannan unguwa din, unguwarsu ta yi iyaka da makabarta. To lokaci ya riga ya kure, sai mu tsaya haka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.